Wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko dai dan gyaran kaɗan dai, in ana so a sani kai tsaye ba tare da wani dogon jawabi ba, da ka ce na'ibi magana ta ƙare. Amma duk wani bayani da za ka ƙara ka ta yi kai ta yi, to sai ka iso nan sannan jama'a su gane. Saboda haka muna fata wannan sunan Allah ya ƙara masa albarka. To akramakallah, da farko muna baku haƙurin kayo jagorancin wannan al'umma ta ainihin Gombe State gabaki ɗaya, local government 11, kun zo don gabatar da wannan ta'aziyya, kuma cikin ikon Allah dukanmu daga cikin wanda suke da matsayi a state ɗin ba wanda kuka samu. Ba wani abu ne ya jawo hakan ɗin ba kuma illa kasancewar mun samu wasu baƙi ne na ƙasa da suka zo suka yi ta'aziyyar nan, sai muka fake da raka su muka fita gaba ɗaya. Sannan kuma akan bayan la'asar ne kuma kai ittifaƙin za mu sake dawowa cikin ikon Allah, ko kuma sai Allah ya kawo ku yanzu. Saboda haka muna ba ku haƙuri akan wannan rashin samun namu da kuka yi. Sannan kuma ina ƙara ba da uzurin shi shugaba na jiha, wato Alhaji Muhammadu Salisu, da kuma shugaban majalisar malamai Shehu Abubakar Lamido. Ina ba da uzurinsu, su ba sa ƙasan ne ma gabaki ɗaya, suna can suna ainihin umra. Muna fata Allah ya karɓi ibadarsu. A bayansu ne waɗannan abubuwa duka ya faru. To muna miƙa ainihin godiya a madadin waɗannan shugabanni da na lissafa gabaki ɗaya. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya ƙara kuma haɗa kan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dangane da ainihin irin abin da shi shugaba Malam Hamza ya faɗa na irin ainihin yi wa wannan bawan Allah transfer daga ƙauyensu zuwa wannan guri, wannan ɗaya ne daga cikin aikin Izala. Idan an ce Izalar yau ta kawo list ɗin mutanen da ta yi wa irin wannan transfer daga ainihin matsugunansu ko mahaifansu daga wannan guri zuwa wancan guri, aka ce ta kawo list ɗin a yau ɗin nan, to ba za ta iya ba ita ma Izalar, saboda aikinta ne kuma sunna ce ta yada addinin Musulunci. Wannan ya faru kuma tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana cikin birnin Makka. Safir na farko da ya fara turawa ya ainihin yada addinin Musulunci shine Mus'ab ibn Umair, ya tura shi birnin Madina ya je ci gaba da irin wannan ayyuka. Saboda haka Malam Hamza, muna maka godiya kuma muna ainihin ƙara maka addu'a akan irin waɗannan ayyuka. Duk inda kuka ga wani mutum ya dace da ya tafi wani guri ya je ya yaɗa sunna a can, kar ku kasa a gwiwa, a tura. Aiki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma ku ne wakilansa yanzu a bayan ƙasa. Allah ya muku jagoranci, Allah ya kare ku, Allah ya ba ku nasara akan abin da kuka sa a gaba. Kuma ka ji dai irin wannan ainihin bawan Allah, irin tawaga da ya bari ta al'umma, wanda kowa aka karanta masa zai ga cewa lallai ga abin tausayi nan da kafarsa yana tafiya. To wannan dai ba wani abu da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na mantawa sai wannan tarihin wannan bawan Allah ya yi min kamanci da wani tarihin wani shugaban ƙasa da aka yi a daular Musulunci, wanda ya zo ainihin zai yi wafati, ga 'ya'ya shi ma ya bari har guda 40, amma kuma dukansu ba baligi a ciki. Kuma mutum ne Allah ya sanya masa mai tsoron Allah, ba irin masu handaman dukiyar mutane ba. Fadawansa suka kewaye shi, ya rubuta, ya yi umarni a rubuta wani abu da za a fitar a baitul mal saboda 'ya'yan nan nasa a bayansa. Ya kalli 'ya'yan nan aka halatto masa da su gaba ɗaya, ya buɗe ido ya kalle su, kawai sai kwalla ta zubo masa, sai ce shi ba zai iya ɗiban dukiyar jama'a ya ba su ba, ya bar su kawai shi a hannun Allah. Allah ya ɗauki ainihin wannan bawa nasa, ga marayu nan guda 40, ku kalle su a idon zuci. Amma sai gashi abin mamaki, wani ya rawaito cewa ya ga mutum ɗaya a cikinsu za a tafi wani jihadi, ya ɗauki soja 100 da abin da zai ci da ainihin abin da zai hau ita wajen wannan yaƙin, mutum 100 a cikin dukiyar da Allah ya azurta waɗannan 'Ya'yan shugaban ƙasan ta dukiya ta halal. To saboda haka ibadallah, duka Allah ne ke ciyar da mu lailan wa nahara. Muna roƙonku, shugaba da kai da sauran jama'ar ka da ba su zo nan ba, a taya mu da addu'a. Wannan musiba da ta same mu, muna fata Allah ya wanke mana zukatanmu akan ta ta kowane ɓangare. Ji da muke hango damuwa, Allah ya ainihin magance mana wannan damuwar ɗin. Wannan shine ainihin abin da za mu yi roƙo a kai, kuma muna ainihin cewa Allah ya saka muku da alkhairi. Mu da muke ainihin Allah ya bar mu a nan a halin yanzu, muna fata wannan jinkirin zama na alkhairi ne a gare mu. Ranar kuma da za mu gamu da Allah, muna roƙonsa ya sanya mana wannan rana ita ce fiyayyiyar rana a gare mu. Allah ya mana wannan arzikin. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, da yake mun daɗe muna bayani, za mu tashi mu koma lafiya. Kuma zan ba da sadaka da dai ba yawa, 10,000 ne, a samu a yi abin da ya kamata saboda 'ya'yan. Allah ji kansa ya gafarta masa.
Wannan ɗan ma shi ma ana nan ma ne.
Wane ne?
Malam, ga 2,000 a ƙara musu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai komai kuma da kowa wanda ya yi wannan hukunci. Muna salati da sallamawa ga manzon tsira da shi da sahabbansa da alayensa da waɗanda suka biyo su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu a cikin wannan tawaga ta manzon Allah da shi da sahabbansa. So alhamdulillah, ba wani abu nake so na faɗi ba domin maganganu da wa'azoza da sauran nasihu sun riga da sun gabata, wato tun daga wurin manya-manyan malamanmu. Don haka wato abin da zan yi shine kaman godiya ne na halartar waɗannan baƙi na alkhairi wanda suka bar ayyukokinsu da abubuwan da suke yi domin su zo su taya mu alhini na rasa wannan bawan Allah da muka yi, wanda wannan kuma wa'azi ne kullum ana gaya mana cewa practical wa'azi kenan shine mutuwa. Malamai kun karantar da mu wannan, kun gaya mana kuma mun ji mun amsa. Don haka muna muku addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi, ya mai da ku gida lafiya. Wanda kuma akwai wasici da shi malam ɗin, in ban manta ba, ranar wato Friday wancan sati kenan, wanda kasancewansa na ɗan adam a lokacin bayan sallar la'asar ya tara mu lokacin da ciwonsa ya tashi ɗin, da yake ce mana shi dai tabbas matsayinsa na ɗan adam ta iya yiwuwa a cikin mu'amala da kuma maganganu da yake yi da 'yan uwa tun daga na gida har na waje gabaki ɗaya ya ɓata wasu ko kuma ya abun da ba daidai ba. Ya ce shi ya yafe wa kowa har ga Allah. Wanda wannan maganar da yake ta faɗa su ne suka tayar mana da hankali, ya sa har muka ɗebe shi muka kai shi medical center wancan lokaci, har ba mu kwana ba muka dawo da tsakar dare. Da haka wannan kamar saƙonsa ne da yake so mu yi announcing wa kowa da kowa. Ya ku waɗannan malamai masu girma, wannan shine wasiyansa, ya yafe wa kowa duk abun da wato ya shiga tsakaninsu. Shi ma kenan sai a yi ƙoƙari a yi haƙuri a duk abubuwan da suka faru. Mu 'yan adam ne, kowa kuma tashi na zuwa. Sai dai kawai addu'an da za mu yi, Allah ya sa idan mutuwan tamu ta zo mu cika da alkhairi, mu cika da imani. Wannan shine, kowa tashi na zuwa. Da fatan Allah ya saka muku da alkhairi ya mai da kowa gidansa lafiya. Jazakumullahu khairan.